Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na huɗu, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Falmata ta juya sashenta ba tare da ta kuma bi ta kansu ba, suka bi ta da ido suna mamakin Falmata da irin matsiyacin kishinta, wanda ke saka ta sakin magana mara amfani, ba ta ko tunanin taka sahun ɓarawo. Ko da yake ai mai yiwuwa ita ce ɓarauniyar, abun ɓoyen da take shiryowa Gimbiya Yasmin makircinta ne. To koma dai me ita ta jiyo. Abida ta karɓi 'yarta ta bar wajen, yayin da Kilishi da Alawiya ma suka nufi sashen. Shagalin biki na gani na faɗa Abida ta shirya saboda murnar dawowar Yasmin. E lallai Yasmin gadonta ya zarta duk yadda za a faɗa ba daga sarkin ba ba daga Abida ba. Aka yi taro ya tashi lafiya. Sai dai an saka tsaro mai tsanani a kan Yasmin ɗin gudun tarihi kada ya maimaita kanshi. Abida ba ta yarda a kula da Yasmin ɗin ba ga kowa kamar yadda ta yi sake tun farko. Ta taso saken da ta yi ne na farko aka yi mata tsakiyar da faruwa, to yanzu ita za ta kula da ‘yarta. Daidai da barci tana kankame da Yasmin ɗin, a haka take yin barci. Saɓanin da komai nata yana gun Mansura, kawai nono ne za ta bai wa Yasmin ɗin, Mansura ta kawo mata ita ta tsira wa Yasmin ɗin ido tana kallo. Sai ta ga kishiyar me dan ubanta, yanzu ai gashi nan, da ta raba ta da ita ta koya mata hankali, yanzu ita za ta dinga kula da ‘yarta. Sai dai fa akwai wani hanzari ba gudu ba, kamannin yarinyar ya juye da Malam Dabo, tamkar shi ne ya kaki ya tofar. Gabanta ya yi bala'in sarawa, me hakan yake nufi? Wata zuciyar ta sanar da ita ana cewa a duniya akwai mutum biyar da kowa ke kama da shi. Mai yiwuwa Yasmin ɗin tana ɗaya daga cikin mutane biyar da ke kamanni da Malam Dabo. Sauran ukun kuwa ko wataƙila suna sassan duniya ko a mace ko a raye. Allah masani, musulmai ko arnaku. Oho dai, amma ba ta so ‘yarta ta yi kama da Malam Dabo ba. Me ya gamin kishin fura ɗan ta tsaki, ta ja tsaki saboda takaici. Me Malam Dabo ma a duniyar mutane, sai kuma ta ga ai ko in duniya da amana bai kyauta ta mance da Malam Dabo ba, bari ta raina shi, domin ko ya yi mata ƙoƙarin taka rawar taimako matuƙa gaya. Don har za ta faɗi gaskiya, kusan shi ne tubalin gina aurenta da sarki, domin shi ne ya turo mata Waziri Zayyana, inda shi kuma Waziri Zayyana ya zo mata da tashi buƙatar, wanda ta kawo masu tarnaƙi kuma take kan kawowa. To kuma ta kuma jan tsaki a karo na biyu saboda ba ta son tuno da Waziri Zayyana a lamarinta. Ba don komai ba sai don ba ta san yadda za su ƙare ba. Amma dai ya zama dole ne ta tashi tsaye ta tsaya da kafafunta wajen tarar sarki da waziri da duk abin da zai zo mata da shi. To amma ta ina za ta nemo wanda zai taimaka mata ɗin? A take Malam Dabo ya faɗo mata a rai, tabbas shi ne mutumin da zai taimaka mata, domin ko ita ce tabbas da a aikin Malam Dabo babu akasi, tunda idan bata manta ba, ya taɓa faɗa mata duk wani atsabibin aljani yana bawa yana bayan ɗakin shi saboda kayan daɗi da yake ba su, aikin shi tamkar yankan wuƙa. Da haka ya zama dole ne ta koma ga Malam Dabo domin ko hannu ɗaya ba shi ɗaukar jinka. In ya so sai ta tanadi duk wasu kayan daɗin da aljanu ke kwaɗayi, shi kuma sai ta rufe bakin shi da hatimin nasara wato kuɗi, shikenan ta gano bakin zaren. Na shiga uku na lalace Nancy, kin ji ‘yar can an dawo an gano ta ko? Yaushe aka gano ta ɗin? Shekaran jiya. To sai me dan an gano ta Falmata, kar dai dawowar ‘yar ne ya sa ki shiga uku da lalacewa. Amma kuwa da kin ba da mata da aji wallahi. Kuka kike wa kishiya, kai amma dai kin bani mamaki wallahi, kin kuma yi faduwar bakar tasa. Kuka tamkar wadda aka sanar da mutuwar iyayenta biyu, kina da ni fa, ni kuma ina da mafita. Har ki wage baki ki ce wai kuka zaki. In ku haka ne, tabbas tarewar mu ba ta yi rana ba, amincin mu ma ya zama na banza kenan. In har zaki tsaya kina zuba kuka akan kishiya, kishiyar mai don ubanta.
Ko duka ukun kike so a watso su waje, sai an yi hakan, bare ɗaya tal. Ni kin bani haushi ma, ga ki dai a fuska kamar kwamfuta don wayewa, amma kanki babu komai tamkar irin yarinyar ƙauyen nan. Yanzu ki saurare ni, zan zo zuwa jibi. Ta ce to shi kenan Nancy, sai na ganki. Suka yi sallama. A kakare take jibin ta zo domin ta ga Nancy ta zo. Gani take yi tamkar idan Nancy ta zo duk wata matsala ta ta ƙare. A ganin ta ma Nancy ce za ta kawo mata daidaito da sulhu da kuma ta yaye mata abin da ke damunta. Gaba ɗaya ta manta da Allah mahalicci ma. Wa nike gani ne kamar Abida? Aiko dai ita ce da kanta Malam Dabo. Ashe za ki sake tako kafa inda nake Abida. Sam ban san hakan kike ba Abida. Dan da ban yarda da ke ba na so mu yi miki aiki. Wallahi ban zaci baki san mutunci ba. Da ko kusa ban haɗa hanya da ke ba. Ta ce haba haba Malam Dabo, ka fahimce ni mana. Na rantse maka da Allah ba nufi na in wulaƙanta ka ba. Ka san gidan sarauta da saka ido, komai za ka yi ana ankara da kai. Yanzu ma haƙuri na zo in baka. Ya ce, ke dai a yi sha'ani kawai. Wai na birni ya cuci na ƙauye, ina diyarki da na ji ana cigiyarta ko an gane ta? Ta ce eh an ganta amma malam ga ta nan goye. Ya ce, to sako da ita in ganta. Tun ranar da na so maganinta ta shiga raina saboda kamar ta da ɗiyata Minal. Wallahi tamkar an yi kaki ko an tsara kara kamar har ta ɓaci. Ta kwanto Yasmin ta mika mishi ya tsira mata ido kafin ya yi tofe ya tofe ta da addu'a ya mika mata ita. To kin me ke tafe da ke ni yanzu dan na san amfani na ya tashi. Ta ce a'a ba haka ba ne malam, dama abin daɗi ne na kawo aljaninka saboda ka faɗa min suna son abin daɗi. To sun kwa gode, amma duk da haka ki je da kayan ki ba sa buƙata. Ta ce haba malam, dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri mana da abin da ya faru, wallahi ba zan kuma ba, in ma dan cikon aikin da ba a ƙarasa ba ne, to a ƙarasa shi yanzu. Ya ce ai aljanun da za su yi aikin sun yi fushi saboda ɓata lokacin da kika yi, sai dai fushin su a gare ki matsala ce gagaruma, mai yiwuwa ma ya shafar da ‘yarki. Ta ce na shiga uku malam, me abin yi? Ya ce babu, ya bata amsa kai tsaye. A taimake ni malam, wallahi zan yi duk abin da ka saka ni inda Yasmin za ta tsira, saboda ni da kaina na san Yasmin ɗin tana cikin tsakiyar magauta, wallahi kuwa magauta ma ba na wasa ba. Kin yi sa'a Abida, ina ƙaunar ‘yarki saboda kamanninsu da Minal, don haka za a taimaka, sai dai akwai sharaɗi idan za ki iya. Zan iya malam, komai tsananin shi. Babu ma tsanani, sharaɗin shi ne a duk sati za ki riƙa ba da kuɗi 20,000 a riƙa siyo wa aljanu abin daɗi wanda zai sa su haƙura har su yi miki aikin da za a saka su. In dai wannan ne ta zo da sauƙi malam, bari ma in fara bawa tun yanzu. A take ta dire mishi 20,000 cas. Ya washe baki, bari in baki wani magani na kariya da zama ƙadangaren bakin tulu ga ‘yarki. Sai gani sai gani sai hange. Ki riƙa yi mata wanka da shi, sannan kuma ki riƙa bata tana sha. In dai kika yi haka to shikenan. Sike da ‘yarki wallahi ba wanda ya isa ya raba ku, sai dai a ganta daga nesa. Ta koro godiya sosai suka yi sallama ta tafi. Ta ce wa Nancy sannu da zuwa, wallahi na kagara ki zo don ki sama min mafita. Ta ce kar ki ce min dai baki san abin yi ba Falmata. Da na sani Nancy, ai da tuni na aikatar da aiki. Anya kuwa ke ce Falmatar da na sani a baya? Kai ban yi zato ba. Ai Falmatan da na sani a baya mai hargagi da sakin magana, mai ruɗe mutum, ba za ta taɓa zama irin wannan ba. Sai gashi wai a dare ɗaya kin zama wata 'yar ƙauye, 'yar ƙauyen ma irin ƙayau ɗin nan, kai na yi mamaki wallahi. Nancy kenan, kin mance idan tashin hankali ya samu mutum kiɗimewa yake, ko dan ke baki da matsala ne, ko dai ina da matsala wallahi Falmata. Ba zan yi saken da za a yi min tsakiyar da ba ruwa ba. Yanzu ki shirya sai mu je inda za a share miki hawaye. Ai kin ji inda gizo ke saƙar, ko me za mu yi da ido a kanmu babu dama mu fita sai mun nemi izini. Ni kuma gashi bisa hanya nake sauri nake, yaya kenan bari za a yi sai ki nemi izinin ko yaya. Ta ce a Nancy mu je kawai, ai ba zan yi saken dama ta ba, bari in faɗa wa yaya Kilishi na je gidan Wambai. Kin ji irinta, ko a wajen kishiya kike neman izini tamkar igiya aurenki a wajenta take, shi yasa kika zamo koma baya a gidanki, maje dala ki rabu da su.
Suka kama hanya suka fice a motar Nancy suka fita, idonta ya gama rufewa, mafita kawai take nema. Shi yasa ba ta da zaɓi wajen zuwa wajen boka ko malam, duk wanda aka kai ta hakan ita ya mata. Cikin daji ta ga Nancy tana ketawa da su, ta yi mamakin yadda Nancy ta san dajin haka. Sai kuma ta tuna ashe fa ita ce bata san yanayin ya sauya ba, sai fa yanzu da ta ga wutar gasa ta. Don haka sai ta haɗiye mamakinta, ashe fa na zaune bai ga gari ba. Tafiya suke kamar babu ranar bari, daji sosai suka nutsa kafin su hango wata bukka ita ɗaya tana cikin dajin. Nesa kaɗan da bukka Nancy ta yi fakin ɗin motarta suka fito. Falmata ta dubi Nancy ta ce, "Yanzu Nancy, har da akwai halittar da ke rayuwa a cikin dajin nan. Kin dai gani, daga shi sai jinnu da rauhanai." Tsoro ya shiga Falmata mai tsanani, Allah mai iko, wani abu sai hatsabibai. Nancy ta ce, "Ai baki gama hatsabibancin ba, bari ki ga yadda za a ƙare tukunna." Wani sabon tsoro ya shigi Falmata, "Ni fa tsoro nake ji, Nancy." "Ato, ko mu koma gida?" Ta ce, "A'a, mu je dai, amma fa ina jin tsoro wallahi." "To ya za ki yi wani tsoro? Ai shi ke korar wani, ba sai an sha wahala ake shan daɗi ba, ko ba haka ba ne? Mu je ki sha mamakin boka mai abin mamaki." Ta ja kafa suka tunkari bukkar, sai dai kafin su isa suka ji wata irin tsawa mai amo, jikin Falmata ya ɗauki fari da rawar sanyi, suka ja suka tsaya har tsawar ta wuce. Sai dai me, wucewar tsawar ki da wuya sai kuma bukkar ta kama da wuta, yayin da dukkanin dajin wuta ke kewaye da shi, wutar ta zagaye bukkar. Sai dai me, za ka sha mamaki idan ka ga wutar nan ba ta yi wa bukkar nan komai ba, tamkar ma ba ta hakin take ci ba, ta ƙarfe take ci. Falmata na shirin kartawa da gudu ta yanki dajin, Nancy ta riƙo hannunta tana murmushi, "Ina za ki je ne? Barka da zuwa ne fa ake yi mana." Ta zaro ido ta ce, "Barka da zuwa haka da wuta?" Ta yi dariya ta ce, "Kar fa ki zamo raguwa, Falmata, dan idan ban mance ba, na ji wani mawaƙi yana faɗin matsoraci baya zama gwani ko wane ne kuma ko ɗan wane ne. Don haka ki zamo jaruma, ki tunkari abin da yake gabanki da ƙarfin zuciya." Suna tsaye suna kallon yadda wutar nan ke toroko, cikin sa'a ɗaya kuma suka ga wutar ta ɓata kamar ba a yi ta ba, yayin da hayaƙi ya soma fitowa daga ƙofar burkar. Ba su ga ta inda ya fito ba, sai dai ganin shi suka yi zaune a bakin ƙofar burkar. Nancy ta ja hannunta suka isa inda bokan ya bayyana. "Barka da zuwa, boka mai abin mamaki," cewar Nancy. Ya dube su ɗaya bayan ɗaya, "Ki faɗawa ƙawarki, in dai matsoraciya ce to ba za ta cimma nasara ba. Haka kuma ni bana tarayya da matsoraci, don ni bana tsoro, ban yi wa kuma matsoraci aiki. Ai na faɗa mata za ta kiyaye." A take ya soma rattabo musu abin da ya kawo su, wanda suke so a yi musu a kan Yasmin. Ba ta yi mamaki ba saboda ta ji ya faɗa mata abin da ba ta sanar da shi ba, lallai ya ci sunan shi mai abin mamaki. "To yanzu boka, me abin yi?" cewar Nancy. Ya ce, "Da a ce ba ta da tsoro to da a yau mun ba ta aikin da za mu haɗa ta da aljani wanda zai ɗauki Abida da ‘yarta ya saka su a cikin kwalba ya je can Sahara ya haƙa rami ya binne. To amma tun da matsoraciya ce sai dai mu sauya mata wani, don wancan da na faɗa idan har ta tsorata to haukacewa za ta yi." Suka kalli juna ita da Nancy, To ba a bata mai sauƙi dai ko, don ba ta saba ba. Ya miƙa hannun shi sama yana wasu irin zantuka wanda shi kada ya san abin da yake faɗa. A take wuta ta biyo hannun shi, ya miƙo wa Nancy hannun shi da ke ci da wuta. "Karɓi wannan." Ta miƙa nata hannun babu tsoron wutar, ya sako mata ɗaurin magani cikin ledar. Wai kuma wutar hannun shi bata ƙona maganin ba kuma bata ƙone hannun shi ba tare da hannun Nancy. "Kin san yadda zaki ki turara wannan maganin Abida da ‘yarta su shaƙa, sauran bayani kuwa ke za ki zo ki faɗa min a yau fa ba gobe ba, don yau ne kaɗai tasirinsa, idan ya kai gobe ya gama aiki." "To shi kenan, godiya muke." Nancy ta zuke jaka ta zaro bandir na 50,000 ta dire mishi. "Za mu koma boka saboda mu samu damar gabatar da aikin." Suka miƙe yayin da boka ya yi nuni da yatsarsa inda wuta ta biyo bayan su tana shirin kartawa a guje. Nancy ta riƙe ta. "Ke kam wallahi raguwa ce, rakiya ce fa ake mana." "Rakiya da wuta, Nancy?" "Ai mana, ai abin mamakin kenan." Da haka suka juyo da nufin isowa gida da aiwatar da aiki, sai dai sun taki rashin sa'a domin tuna Abida ta fice gidan Malam Dabo don kaiwa aljanu abin daɗi wanda ya ja ta har 10n dare. Da sauri Falmata ta haɗa bona ta zuba maganin ta yo sashen Abidar.
Sai dai tuni Abidar ta tsufa a turakar mai martaba, wanda a tsari duk mai aiki idan ya shigo to babu mai zuwa sai gari ya waye. Kenan dai wannan aiki na yau babu nasara a ciki. Ta dafe kai tamkar ta kurma iwo cikin bakin ciki da takaici, ta koma ɗaki ta kira Nancy ta sanar da ita abin da ke faruwa. Kar ki damu, hanyoyi yawa gare su, in ta ƙetare nan ba lallai ta ƙetare ta gaba ba. Don haka dai Nancy ta kwantar mata da hankali har ta samu dai ta ɗan nutsu. Sati ɗaya suka sake sabon lale wajen wani mashirikin, shi ma ya ba su tashi sa'ar. Ako za a jarraba, sai dai me tangarau Abida da Yasmin babu wanda ya yi ko ciwon kai. Abin ya daure musu kai matuƙa, da alama da ita ma Abidar ta soma buɗe makaman aiki. Mai yiwuwa ta gane tafiya da gwaninka akwai daɗi, shi yasa bata zauna ba. Abin ya ba su mamaki inda a tsayin lokaci ana bankowa Abida mugun abu ba tare da an yi nasara ba. Me abin yi, Nancy? Falmata ta faɗa tamkar za ta zubar da hawaye. Ni kuwa ke da abin yi, ba ni kwana 2 sai mun ga bayan Abida. Ya daga ƙauyen a zuwan ya zo duba yara, wannan shine zuwan shi na farko tunda aka kawo yaran bayan sun gaisa da Baba Dela. Muhammad ya rugo da gudu ya ɗare bisa jikinsa sai kuma ya saka kuka yayin da Dija ke mishi kallon kallon waye wannan. Afra ta zauna kusa da shi tana murmushi. Abba, ka zo ka tafi da mu gida ko? A'a, na dai zo in gan ku, Afra. Tausayin yaran ya kama shi. Suna zama ƙauyawa, sun zama ƙauyawa tuburan, babu suturar kirki, babu ƙoshin kirki, sai dai ya ɗan ji daɗi da ya iske suna karatun boko da Arabi. Ya ba su tsarabar da ya kawo musu suka yi ta tsalle, ya direwa Baba Dela kayan abinci da kuma ba ta kuɗi akan yi wa su Afra hidimar karatu, idan kuma abin ya tuƙe ta zo gida ta sanar da shi. Da aka yi musu sallama ya baro su, yayin da Muhammad ya liƙe mishi a dole sai an taho da shi da dabaru dai ya silale. Da dare ya isa wajen Sadiya ya faɗa mata yau ya je ya dubo su Afra, sai dai bai faɗa mata yanayin da ya riske su ba. Suka yi hira kamar yadda suka saba, ya mata bankwana. Cikin sati ɗaya ya gama gyara gidan shi tsaf, ya so ya sanar da mahaifiyar shi batun komen Sadiyar, amma saboda ya san ba za ta yarda ba, ya shiru abin shi. Baban su Mashida ne ya zo ya zama waliyinta, aka maida masa aurensu, inda inna kayan ɗaki sabbi gal ya sauya mata, kai me za ta ce wa iyayen Mashida? Wallahi kayan ɗaki sababbi baba ya siya mata, babu abin da za ta ce da su sai dai fatan Allah ya saka musu da gidan aljanna. A tare ta tare a katafaren gidan mai kyau da tsari, ya so ya kwana a gidan amarya amma sai saboda a ɓoye aka dafa to dole kuma a ɓoye abin da za a ci. Don haka ya dire mata kayan ƙwalam ɗin da ya riƙo ya riƙe yatsun hannunta da suka yi shajen lalle. Diya, zan je gida sai da safe zan zo, kin san a ɓoye muka yi sanwar mu. Kar waccan Talatin ta ga ban kwana a gida ba ta ɗora min jakar tsaba, kin san kuwa ba zan ji daɗi ba. Ta rintse hannun shi gam a nata, tafiya za ka yi ka bar ni? Ya ce kar ki damu, muna tare a cikin barci, zan zo da safe ba zan fita ba sai dare, ki tanadar min break mai kyau. Ya sumbaci bakinta suka yi sallama, ya ja mata gidan ya datse har da saka kwaɗo. Ya isa gida ya iske Talatu ta dube shi ta watsar, au, na manta in faɗa maka, waya shi matarka ta kama sana'a. Yanzu ake faɗa min an ganta a Dubai, wai ta zama hanshakiyar karuwa. Wai faɗa miki haka? Sun Sharifa ne suka je Dubai, a can suka ganta da wani tantirin ɗan iska, ni kuma na ce ta kyauta wa kanta, don yanzu ai karuwanci yana ja sosai, kai ma idan ka buɗe taka tashar, ai kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Ya ji ɗacin maganarta sosai amma sai ya haɗiye, ashe za ki bani shawarar in yi bariki, Talatu? Ta ce, to yo me, ai in ka ji ana kishin mutum, to son shi ne ake yi, ba wai je ka na yi ka ba. Kuma ni ai tunda na kora matarka waje, ai buƙata ta ta biya, tsiya ce dai ba zan zauna da ita ba, don ka je kun lalace me ya damu Talatu. Ya kaɗa kanshi ya shige ɗaki ya bar ta tana ‘yan maganganunta. Washe gari ta shirin makaranta ta jira har ya fito ta dube shi ta ce, zan je makaranta, ko kana da magana ne? Ya murmushi ya ce a'a, bani da magana, Allah ya kiyaye, a da lafiya. Ta ja tsaki kawai. Ai na ɗauka ka soke karatun kamar yadda Daddy ya baka shawara. Da sai dai mu ƙone ni da kai akan karatun nan wallahi.
Ta sa kai ta bar gidan. Ya yi murmushi ya fesa wankan shi da kwalliya ya nufi gidan amarya inda ya iske ta ta sheƙe kwalliya ta burgewa suka karɓi juna cikin so da ƙauna. Ta gabatar mishi da kayan kari ya dube ta ya ce kin karya ne? Ta kaɗa kai a ban karya ba kai nake jira. Suka karya a tare kafin ya buɗe fejin amarya a buɗe fejin amarya da ango. Amarci sabo fil suka sha bai bar gidan ba sai bayan sallar isha'i. Haka aka dinga cin amarci a ɓoye har tsayin lokaci inda ta buƙaci da su je su dubo yaransu a can ƙauye wajen Baba Dela. Ya dube ta ya ce ina ga mu ƙara haƙuri tukunna ba kya ganin idan muka ɗebo su a yanzu asirinmu zai iya tonuwa kin san fa inna ba ta san muna tare ba kuma tana zuwa can ƙauyen wajen Baba Dela idan ta je aka sanar da ita mun je mun ɗauko yaran asirinmu ba zai tonu. Ta gyaɗa kai ta ce haka ne fa sai dai ina so su tashi a cikin ilimi guda biyu Islama da kuma boko. Kaga haɗari ne sosai mu bar su a cikin jahilci. In dan wannan ne kar ki damu suna yi a can kuma zan ke kewayo su kin ji my dear kwana nawa ne za mu samu wani sabon bebin. Ta dube shi ya ɗaga mata gira ko ba haka ba ne? Eh ta ba shi amsa ya miƙe tsaye. To bari ki gani mai yiwuwa ma mu so mu lissafi tun a yau. Da sauri ta yi uwar ɗaki saboda ta san abin da yake nufi da sauri shi ma ya rufa mata baya. To yar gidan iko je ta ce asuba ta gari Sadiya da Abdallah. Ta wa nan za mu dakata ni ne yana ku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam kwana lafiya.